Bayan kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano a wannan safiya ta Juma'a. Fitowar al'umma daga wannan kotun ke da wuya. Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Abdullahi Lawan, zamanin mulkin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar APC da suka tsaya a wannan kotun, ya bayyana cewar daman sun faɗa cewar jam'iyyar NNPP ba ta da ɗan takara a wannan zaɓe, don haka wannan shine sakamako. Yana mai ƙara yin kira ga al'ummar jihar Kano da a kwantar da hankali, a yi haƙuri kuma a yi zaman lafiya.
Sunana kuma ina ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiltar a wannan shari'a. Kamar yadda muka faɗa dama tun farko, mun faɗa dama mun ce shi NNPP ba su da ɗan takara kuma akwai ƙuri'un bogi. A yau kotun ɗaukaka ƙara ta yarda da mu cewar wannan ƙuri'un bogi da aka soke daidai kotun ƙasa ta yi, sannan kuma ta ƙara yadda da mu don ta ce kotun ƙasa ma ba ta yi daidai ba, domin kamata yi a ce ta yi disqualifying takarar NNPP. A yau kotun sama ta yi disqualifying takarar NNPP, ta tabbatar da hukuncin tribunal ta ƙasa. Abin da za mu ce wa magoya baya da mutanen jihar Kano gabaki ɗaya shine dama mulki na Allah ne, kuma ya kamata an san Kano mutane ne masu bin doka da bin ka'ida. Ya kamata a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan shine akan gaban mu. Kano ita ce a gaban mu. Assalamu alaikum.
Jawabin lauyan jam'iyyar APC kenan daga kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayyan Abuja, wanda ta yi hukunci tare da korar ƙarar da gwamnan jihar Kano ya shigar gabanta, wanda ya ɗaukaka ƙara ta tabbatar da wancan hukunci da kotun tribunal a jihar Kano ta yanke, na bayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano.